Kagan Allah ya taimake ni a nan na zo, ko dai yanzu na ji kiran sallah ma ake, amma tunda kiran sallah ake za mu ɗan yi zancen mu lokaci guda, ko an yi da sallah na samu bayan sahu. Kaga ina aure ta sai dai ka ji ana magana an baka fulota a bayan gari, an baka can, an baka can, kaga auren jari kenan. Ko ba haka ba, wanka ya bi jikin ɗau. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To ya kike?
Lafiya.
Baiwa Allah, kina ji na ɗan matso daga nan gurin. Yawa, kina ji? Baiwa Allah, ai ita rayuwa duk abin da kika ga mutum ya zo gurin ki, ba wani abu ne ya sa na ce ya kamata in so in sanar da ke kuma in faɗi buƙatuna ba. A duk lokacin da aka ce kin tafi makaranta ku har ki dawo tunani nake.
Allah sarki.
Wallahi da aka ce kin dawo ku je ban bacci ba, hankali na a kwance, na ce ya kamata in zo wajen ki in faɗa miki abin da yake raina yake kwana nake tashi.
Allah.
Wallahi ina ƙaunar ki. Kuma magana ce ta gaskiya, a garin nan ba wanda bai san Alhaji ɗan Uda ka girmi gidanka ba. Dan mutanen ka ba, ikon Allah. Ina son ƙara gaya miki ni ne mutum na farko, ina son gaya miki da zuciyata ta nuna cewa ina ƙaunar ki. Kuma kin ga ran da aka ce ba magana ai yake na yi. To abin da nake so da ke ki gane, ki kwantar da hankalinki, kin samu namijin kirki. Namijin da ya san mutuncin mata. Kwanan nan zan buɗe foundation of taimakon mata na ƙasa.
Har ka sa na ji farin ciki.
Mu fatan mu a zauna lafiya, babu faɗa ba hayaniya a rayuwa da wasu abubuwa. Shine dalilin da ya
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da kai saboda Allah nan kuma
Me kuma me haka me? To me haka me haka? Me ya faru?
Baka san me ya faru ba?
Menene?
Zo ka ji to. Zo ka ji.
Ki haƙuri, yaran da muke ɗan taimakawa ne.
Ka san shi ne?
Ina ba su ɗan abinci ai.
Zo ka ji.
To shi kenan.
Kai saboda Allah.
Eh.
Iya shegin nan kuma nan ya dawo.
Ban gane iya shegin na ne.
Ka san yar wace ce? To dan ubanka wannan yar gidan mai unguwa ce.
Au, to menene? Ai na sani.
Me ka sani?
Na me to? Aure ne fa zami, ba wai lalata ko ba ta zuri'a ba.
Baka san abin da ya faru jiya ba?
Me ya faru?
Banza, jiya mitin aka yi a kanka.
Shi kenan ba a ban ita ko?
Ba ka za a yi ba, so ake a kore ka daga garin nan.
A koran da garin?
Kana bi kana lalata ayan
Kowa zuwa yi, ba uban da ya sai kore ni, ko ina garin kowa ne.
Haka ce?
Eh, haka nace, ka dallata. Ka tafi da Allah. Da Allah ka tafi.
Ni kake turewa?
Ni ba zan iya baka komai ba, da Allah ka tafi. Ni ba na son munafurci, da Allah ka yi. Je da Allah.
Dawa mai unguwan ta zo ne.
Eh, mu je, ka tafi can ka karata. Yara ne wanda muke taimakawa, kin san ita rayuwa. Wanda kake taimako 10,000 ike so in ranta masa, na bashi wancan lokacin ya ƙi biya na, dan yanzu zan ƙara mara. Uwaka an ƙi baka. Kar ki damu. Do Allah do annabi. Ni dai ina son ki riƙe wannan abin, duk yaran unguwar da suke zuwa leƙe leƙe ki rabu da su, ba auren ne gaban su ba, in iska ne ɓata tarbiyya suke.
To shikenan, na yi farin
Yawwa, kar ki damu da Allah, yau zan zo to in ƙara ɗan.
Ciki. To, ko gobe ma za ka iya.
Alhamdulillah, thank you very much. The individual goodbye. Na gode sosai. Daga gida zan dawo goben Allah da.
To shikenan.
Eh, na gode sosai.
Ka gaida gida.
Na gode.
Yawwa.
Yawwa, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa.
Yawwa. Eh, bye bye. Kai, jama'a. Bye. An gama.
Baiwar Allah. Barka dai.
Yawwa, ka sani ne?
Zai kike ban gane ki ba? Ai ke ce matar ɗan kuda kabo ka girma gidanka.
Ah, dan kudan
Allah sarki. To ya gida, ya damuna?
Gidansa ba. Lafiya.
Ai dama ina so mu haɗu da ke. Saboda abin da yasa kan na je gidanki a ɗauke ai mu wata mummuna fassara.
Eh.
Ai mai gidanki. Ai asararre ne. Alƙur'an.
Me ya faru?
Ai mai gidanki tsinannen Allah ne. Ai cin amana ki yake.
Ko?
Ba shi ne mai shayi ba?
Shi ne.
Ai tara mutane yake a teburin shayin nan. Biredin da yake rabarwa ba ke ga kullun jiya yau ba?
Ni kwa nake gani.
Ke bari in gaya miki in taƙaice miki. Na rantse da Allah kullun ba mata ba su zo ba. Billahi lazi itara mata 100. Biki ga jarinsa kullun yana ƙasa ba?
Na mama jiki.
To bari in gaya miki karuwan ma da yake ɗebowa a gurin shayinsa. Ke a gurin yayinsa ba ko na rantse da Allah kullun karuwa sai sun faɗa. Wallahi.
Amma dan Allah kana da aure?
Ya ni na da mata na ma biyu.
A yanzu haka?
Kwarai kuwa.
Amma dai kai munafiki ne.
Ni?
Eh.
To ni da na gaya miki gaskiya.
Billahi lazi kai munafiki ne. So kake ka raba ni da mijina?
Yanzu gaskiya eh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Zo.
Abokina ya gari?
Taho ba wani abokin.
Abokina ya gari ya wajen shayin kuwa?
Zuwa yayi ike karanta mun.
Tsaya mana daga nan.
Ai mijina tsinanne ne.
Ni?
Mijina mazinaci ne.
Ni?
Kai ya ce ma ka kama wata gida.
Wani? Ni da abokina ke baiwar Allah.
Kai dai munafiki
Eh, bawan Allah dan Allah ka Ki mai
A ina ka ga mata?
Kai dai munafiki.
kiyamar laili. Ni baiwar Allah. Eh?
Munafiki masu raba sunnar manzo.
Ni wani da nace da nake da ita da ke kin ga inda kike bin sa. Bi da Ni nace da ke baiwar Allah ki ji tsoron Allah.
Ah, ƙarya kake ƙarya kake yi. Munafiki.
Ni zan magana da matan aure.
Kin tau da wukaki?
Wuka mai gida kuma me za a yi?
Na manto laga lugude shi.
Eh,
Ni za ka zo ka ringa batawa da mata.
Yanzu yadda muke da kai.
Yanzu ni
Tare muka yi wasan Allah baiwa Allah.
Oh,
Yanzu tare muka yi wasan ƙasa.
In baka sauka shi da ƙasa ba yana so ka.
Da Allah ka taimaka mu.
Daki daki.
Baiwar Allah dan Allah ki ƙwace ni.
Ina yake? Ina zan samu?
Wallahi ƙarya.
Can Ɗauko mu girbi.
Dan Allah bawan Allah. Wallahi dan iska ne ni.
Ɗauko mu girbi.
Dan iska ƙarya. Wallahi yake kauye.
Ka guda ka gudu wallahi da ragargaje ka zami.
Shi yanzu wannan dan ubansa matansa fa dai ya sake su wallahi.
Munafiki.
Na rantse da Allah.
Wai har da wani wai ka kama wai wata ɗaki.
Tsinanne ne.
Mijinki tsinanne ne, ashe tsinanne ne shi munafiki.
Har ina wani maimaita wai dan kuda ka girmi gidanka nace dan kudan dai.
Eh. Ina gaya mar.
Ina can gurin. Dan iska.
Mu tafi gida, huce.
Ya zan je gun dan lawan a dan lawan da zan je gun shi kin san na baya kuɗin so siga wajen awa 2 bai dawo ba.
Ba To kar ka zauna.
Ki bi ta nan. Ina me na zan zauna in je ina ina.
Kar ka daɗe. Kar ka daɗe.
A ina zan Haba haba ke wai ina wani maganar wani to ba matsala.
Kaga kana da makiya. To sai ka dawo. A da lafiya.
Ba komai. Da dan lawan din nake so in samu.
Sai ka To.
Na samu dan lawan di kawo zai kawo kuma zai kawo shinkafa gidan.
To sai ka dawo.
Allah ya Haba haba.
Kar ka daɗe.
Dama wata yarinya kaga akwai wata yarinya na ga ta zo baƙuwa. Zan je gurinta domin na san wannan baƙuwar. Hai wala ai shi ma ganewa ne gaskiya yake faɗa fa sosai a kaina gaskiya yake faɗa. Ni ne munafikin.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Sannu da zuwa ba kuwa mu kai?
Eh wallahi. Na gajiya.
Sannu daga ina?
Daga cikin anguwan nan nake.
To wa kike nema?
Ina neman ɗan ƙuda ka girmi gidanka.
A ɗan kudan dai ba da ya girmi gidan nasa ba.
Ok, haka ne?
Eh.
Shi nake nema mun sallama da shi.
To kai baƙuwa kana ina?
Eh?
Kai baƙuwa. Da kai nake fa kai baƙuwa.
Wai ni wace baƙuwa kuma na dai.
Eh. Baƙuwa kai. Ta ce tana neman Alhaji ɗan kuda ka girmi gidanka.
A'a ni ko baiwa Allah ni ne?
Baka shaida ni ba?
Ni baiwa Allah ina na san ki ina ni? Ban san ki ba. Wallahi ban san ki ba. Daga ina? Yi mun kwatance amma dai ni ka san rayuwa ki za a iya sanin ka gurin kina zuwa sayan shayi ne?
Ka je ka gidanmu rannan har alƙawarin aure a tsakaninmu?
Ni? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni? A'a baiwa Allah kar ki rusan aure har gida don
Kaga da Allah malam, kar ka zo ka dinga min wani tabar makunya ka naɗe ta da hauka.
To yanzu
In ka gane ta kai mata bayani.
To ina na san ki baiwa ina ni na zo gidan ku.
Tuna dai ka tuna ka je gidanmu har ka mun alƙawarin za mu yi aure za ka mai da ni makaranta.
A'a. A'a baiwa Allah. La ilaha ni ma jahili ne idan ba ni ma jahili ne ba ban je karatun ba balle kai ki makaranta.
Tabba.
Wallahi bai Allah da Allah ke karki tonan asiri gaban iyali na I love you matata.
Eh.
Na ƙaunar matata wallahi
Ka gaya mata gaskiya.
Kai ka sani in ma ka gane ta oho. In baka gane ta ba ni dai ina cikin gida.
Ban gane ki ba baiwa Wallahi ni ban gane ki ba.
Kai ka sani. Za ka tafi za ka tsara kai ka sani.
Wani na faɗa
In kun gama munafurcin za ka
Na rantsi da Allah ƙarya take idan
Ka fa koma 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 ka je ka gama da ita.
Au.
Kina ji?
Koma ka je ka gama da ita.
Billahi allazi la kina baiwa Allah.
Tsoron ta kake ji?
A dan Allah dan girman Allah.
Koma ka je ka gama. Ka koma ka gama da ita. Ni fa ina cikin gidan da zaka zauna za ta fita ta ban
Za ka Ni ne Za ka zo ka same ni.
Kin ga zo ki tsaya baiwa Allah.
Har gidanmu za ka zo ka same ni.
Tsaya za ki za ki zo ki ji zo.
Me za ka gaya min? Na zo gidanka ka ci min mutunci.
Kina ji? Tsinan ne ce. Yar haram ce wannan da kika ganta billahi allazi kwanmo a sadi dan fitar da kike bayanin gaskiya.
Ina ƙaunar ki, kin ga duk wannan abin da kika ga ana yi. Ita tsinanniyar mace ce, asiri da bin malamai da bin bokaye.
Allah?
Shi alƙur'an muna bukace, na gaya miki. Ƙoƙarin ta yadda zan sake ta nake kika zo.
Allah?
Billahi lazi, ki kwantar da hankalinki.
Au, tafiya kai?
Ki tafi ki bar gidan nan nace. Ki tafi ki bar gidan nan.
Saman bin ta kai kuma.
Ah, wallahi koran ta zan yi. Bai Allah, ina ƙaunar ki wallahi.
Za ka da ka saman.
I love you. Ni
Za ka da ka saman wallahi tallahi.
ba tafiya ne ba, gani nan ban tafi ba, ban tafi ba. An kai ni zaki ki kai ni, wallahi ban tafi ba, ban tafi wallahi tallahi yar haram. Ina san yarinya can.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Gani ga shugaban masu maganin gargajiya a gurinmu na duniya baki ɗaya. Domin irin ƙoƙarinsa, kun daɗe kuna jin labarinsa, kun daɗe kuna amfani da magungunansa, amma ba ku taɓa ganinsa ba, ba ku san waye ba. To yau ga ni gashi, mai kamfanin Gagarabadau Herbal Medicine. Wannan bawan Allah ya daɗe yana rintumo magunguna iri-iri, al'umma suna amfani da shi a nan gida Najeriya da ƙasashen Afirka har da ƙasashen Turai. Hakika Alhaji Umar Gagarabadau mutum ne wanda Allah ya bashi basira, ya bashi baiwa ta musamman domin taimakon al'umma. Kuma duk inda kuke a faɗin duniya, maganin Gagarabadau kuna buƙata zai same ku. Alhaji Umar Gagarabadau, gare ka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ne muku sallama, ni ne Alhaji Umar Gagarabadau, wanda da dama kun daɗe kuna jin labari na, wasu da dama kuma sun daɗe suna kallon kayana. To alhamdulillahi, a yau dai gani Allah ya kawo ni gani ga ku. Na zo in ƙare muku bayani akan Gagarabadau. Wanda suka san Gagarabadau already dama sai riga sun san shi. To wannan dai shine Gagarabadau Herbal Medicine. Gagarabadau yana aiki ne a ɓangaren ƙarfin maza ne shi wannan.
Na'am.
Yana nan yana aiki a ɓangaren sanyin mara, ƙanƙancewar gaba, rashin gamsar da iyali. To alhamdulillah, mutane da dama sun san wannan magani. To masha Allah, har ila yau akwai wannan shine Gagarabadau 120 bullet. Gagarabadau 120 bullet an tanaje shi ne da zuma. Shi ma wanda yake amfani akan ɓangaren ƙanƙancewar gaba da kuma rashin kaurinsa da kuma rashin saurin inzali da dai shauransu, shi ma dukkan akan ɓangaren abin da ya shafi mazantaka ne. To alhamdulillahi, da dama kuma akwai wani ɓangare wanda shi ma a ƙarƙashin kamfanin Gagarabadau ne aka tanadar da shi. Musamman akwai, in ka ɗauki wannan shine Aljazair. Za a kalle shi a Aljazair kenan wannan. Kamfanin Gagarabadau ta tanaji magunguna da dama akan matsalolin da yake addabar ku. A ɗaya ɓangaren kuma akwai Alkundazi. Shi ma in ka ɗauki Alkundazi, wannan shine Alkundazi. Ka gan shi? Wannan shine Alkundazi, amma na me? Na kamfanin Gagarabadau Herbal Medicine. Ina so mutane su ƙara fahimtar cewar kayan, in ka kalli Gagarabadau Herbal Medicine shine yake nuna cewar wannan na kamfanin Gagarabadau ne. Sannan a ɗaya ɓangaren kuma ka gan shi, maganan matsalolin mata, ina mu cewa wai yayi fama yau ciwon ciki matarsa, gobe ciwon ciki, rikicewan al'ada da shauransu. Wannan shine Alkundazi na kuma kamfanin Gagarabadau insha Allah. Akwai na ɗaya ɓangaren kuma ɓangaren warwarewar sihiri ko ɓangaren maita ko ɓangaren kambun baka. Ina kira ga dukkan al'umma su garzaya su zo su karɓi wannan magani, shi ma na shashin Alkundazi ne. Abu na ƙarshe shine ba iya nan muka tsaya ba. Duk mutumin da yake fama da wata cuta ko sanyin ƙashi ko kuma wata cuta dai wanda ya ce yayi maganin yayi maganin, ga nambobin wayan mu na insha Allahu ya ɗauka ya kirawo mu a duk inda yake. Insha Allahu idan muna kusa da shi za mu zo mu duba shi, idan ba ma kusa da shi kuma za mu yi masa tambayoyi ya ba mu bayani, sannan mu zauna mu yi bincike insha Allahu mu haɗa masa maganinsa mu kai mu tura masa duk inda yake, daga Najeriya zuwa Afirka zuwa shauran ƙasashen duniya da dama. Ga wannan kuma Gagarabadau shine Gagarabadau Super Power. Shi wannan general antibiotic ne. Insha Allahu dukkan wani irin cuta idan kai amfani, duk abin da yake damun ka da kan ulcer zuwa basir zuwa typhoid da dai shauransu da makamantansu.
Duba da irin magungunan da yake ba su tsaya iya maganin basir, maganin ulcer, maganin ciwon ciki ba ko na ƙaba, ɓangaren jinnu yana nan. Akwai Aljazair wanda shi ma magani ne na musamman ɓangaren masu ciwon hanta, masu ciwon ƙoda, masu hawan jini, masu olsa, masu sabara da sauran makamantan wannan. Matsalan mata ɓangaren haihuwa ko ƙaiƙayin gaba ko wata matsala da take damun mace ta ɓangaren al'ada.
To Gagara Badau fa sun yi ɗungurungun.
Albishirinku ‘yan uwana mata, mu fa wannan kamfani na Gagara Badau Herbal Medicine bai ban mu a baya ba. Ina matan da suke sana'ar magungunanmu na gargajiya a gida da ma ƙasashenmu, masu siyan ɗaiɗai ko sari domin su sha da kuma domin su yi business tare da mu, to ƙofa a buɗe take.
Ga mutanen kuma da suke Adamawa State, state ɗin Adamawa, ina da shaguna guda uku a Mubi. Na ɗaya yana bakin tsohon tasha kusa da 'yan kalanzir, insha Allahu za a kalli an rubuta Khalid bin Wali, wannan ofis namu ne. Akwai ɗaya shagonmu a bakin gada kusa da gidan Alhaji Yuguda, nan ma a Mubi ɗin insha Allahu, nan ma za a kalli an rubuta Darul Shifa. Ɗaya shagonmu kuma yana nan Gagara Badau Herbal Medicine a layin 'yan magani na cikin kasuwan Mubi. Babban ofishinmu yana nan a nan Kano da ke Shahuci Plaza, shago mai namba 4. Gami da ƙari, mun tanadar wa mata magunguna da yake ƙara musu danƙon zumunci tsakaninsu da mazajensu, ma'ana na ƙara ni'ima da shauransu. Sunana Alhaji Umar Gagarabadau.
Hikma. Alhikima Islamic Medicine Center, cibiya ta magani da neman waraka. Ai akwai.
Allah Ubangiji ya taimake mu. Mu mutanen karkaranmu dama suka ce su Alhikima shine allan duba wasu, shine allan dubin neman lafiyarsu da izinin Allah. Ka duba ka ga wannan katafaren hoton da mutumin ne ya kafe. Ai billahi lazi zan yi shekara a nan. He na jira na ga mai Alhikima ɗin nan, tunda aka ce sun buɗe ofishinsu, to na san kusa da nan gurin ne. Idan zan kwana in wuni. Wannan maganin kaf garinmu fa da shi suke albari. Alƙurai suke isa na kullo kuɗi na in zo in sari yadda ƴan uwana da iyaye na za su saya yadda ya kamata cikin rahusa. Ai ta yin magani a kyauta, amma ka sha Alhikima ya kaji fayau.
Maganin dai gargajiya ba kamar.
Bawan Allah, lafiya ka zo kwanta a nan gurin haka?
Kai Musa mu je Alhikima.
Ganin ka kai bako ne ko?
Bako ne ni. Ai garinmu ba mu da maganin da ya fi Alhikima Islamic ɗin nan.
Eh.
Shi ne magani ciwon baya, ciwon basir, ciwon zuciya, ciwon hanta. Kai maganin ƙarfin maza ma su ba ruwansu, shugabanni ne.
Me kake nufi da ka zo ka tsaya a kusa da fassan haka?
Ji ne an ce an buɗe hedikwata ta Alhikima.
To, a nan kake tunanin headquarter Alhikima yake?
Ai shi isa abin da nake so na san tun da ya ajiye wannan hoton nahi da kyau haka.
Eh.
Bai isa iwuni guda bai zo ya ga hoton shi ba.
To kai kuskure.
Eh.
Ai tun da ka zo nan amma ka zo gida, kaga Alhikima Medicine suna nan.
Kai su fa Alhikima malam, kar fa ka je ka kai ni wajen yan bumburutu. Su fa Alhikima ba a sai da maganin sa a baro, ba a sai da maganin sa a titi, sai ka je ofisin su da kamfanin su, ma'ana gun da ake sai da shi cikin sari.
Kana hawa Amana Plaza, hawa na ɗaya. Amana Plaza.
Alhikima ɗin,
Kana zuwa idan ka hau hawa na ɗaya.
Kwarai ku, a rediyo an gaya min Amana Plaza kusa da Shoprite.
Haka yake, kaga gwani ya kori ji, zo mu je.
A dan Allah.
Zo mu je.
Masu cutar sanyi.
Billahi allazi la ilaha illa hu ne babu bogi a cikin wannan zance. Kan uba da ta Alhikima. Mu da ma wannan maganin muka sani a karkarar mu shine wallahi baiwa Allah. Na yi ƙoƙari lungu da saƙo a kasuwannin ƙauye in ga idda ake sai da hi domin iban kai gida, na nema na rasa, aka ce sai na zo birnin Kano, akwai cibiya mafi kusa da ni a birnin Kano. Nace to lalle nan zan zo.
Ayya, mu ba a samun magungunan mu sai an zo ofishin mu da yake cikin garin Kano, in dai a garin Kano zaka ko Sharaɗa ko kuma kan titin Zoo Road da yake cikin Amana Plaza.
Kai masu basir fa duk sun warke a garin mu duka, ba wani mai cutar basir yanzu garin mu. Cutar sanyi ko wallahi dai ka je yamma da garin mu.
Kaga ƙurin kus kenan. Ai in dai cuta ce. Ka san Allah bai saukar da cuta ba sai da ya saukar da maganin.
Abin da nake so kenan, saboda abin da yasa mutanen karkarar mu ba su yarda da kowanne magani ba sai na Alhikima. Har da na ciwon zuciya akwai ko?
Ba abin da babu.
Maganin ciwon
Daga kan maganin ciwon kafa, jijiya, basir, sanyi.
Na ciwon kafa, ciwon baya.
Alhikima Medicine shine ƙarshe a magunguna.
Yawwa, yawwa, akwai masu sababbin aure ma da za su yi a garin mu, don Allah haɗa min irin su.
Daɗi da ƙari, magungunan mu sahihai ne saboda daga gwamnati mun samu lambar yabo.
Za a gwada.